Ƙarshen Dadiro kashi na 16.
Sannan ki tabbatar da kin shirya, gobe idan Allah ya kai mu za mu koma Najeriya da wuri. Yana magana ya wurga mata zanin ya fice. Duk da bata jin daɗin jikinta, bata san lokacin da ta yi wata dariya ba, fuskarta ta faɗaɗa da fara'a sosai. Cikin sauri ta fara haɗa kayanta tana cewa ita bata ga amfanin zuwan su nan ba, babu inda ta taɓa zuwa daga gida sai ta yi musu bauta shi da karuwarsa. Washe gari jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. Najeriya abinci kala-kala Momi da Indo suka yi wa Abi don tarbar su. An gyara ko ina, hatta can gidan nasu komi tsaf. Wannan karan bata wani nuna ƙauyancinta ba. Duk da a tsorace take, amma ta yi ƙoƙarin daidaita natsuwarta tunda ta gano halin Abi. Momi da Dadi ne a airport suna tsaye cikin shigar alfarma. Kowa ka gansa fuskarsa cike da farin ciki da walwala sakamakon murnar dawowar su Abi. Bayan wasu lokuta jirgi ya sauka. Tun kafin su fito ya riƙe hannunta yana cewa, ko da wasa idan har kika gaya wa su Momi wata magana sai na illata ki. Gaɗa masa kai ta yi tare da sunkuyar da kanta, tana sanye da doguwar riga 'yar kanti milk color, an mata ado da ratsin brown, sai hijabinta brown da ta saka. Fuskar Abi ɗauke da murmushi suke saukowa saman steps ɗin. Habiba na faɗaɗa fara'arta saboda haɗa idanu da Momi da ta yi. Suna isowa Momi ta rungume ta, Dadi ya rungume Abi cikin farin ciki da ƙaunar ɗansa. Kai tsaye gida suka wuce. Tun a airport Momi ta lura da rashin kuzarin Habiba da take ji a jikinta, sannan gashi har fuskarta ta kumbura, bakinta ya fashe. Yaƙe kawai Momi take har suka isa gida. Cikin farin ciki suka shiga. Bayan direba ya yi fakin mota da Habiba suka fara fitowa. Suka shiga ciki, a falo suka zauna. Momi ta rungumi Habiba tana kallon ta, bakinta cike da tarin tambayoyi wanda bata shirya mata su a yanzu ba har sai ta ji gaskiyar magana. Abi da Dadi suka shigo cikin fara'a suna dariya. Bayan sun ɗan huta suka wuce dining aka fara hidimar cin abinci. Habiba kam rabonta da cin abinci mai nauyi har ta manta. Hannu baka hannu ƙwarya take cin abincin. Abi sai sata kallon ta yake. So yake su haɗa idanu ya sakar mata harara, amma har yanzu kanta a ƙasa yake. Momi tana lura da motsin Habiba, banda Dadi da yake fara'arsa. Bayan sun gama cin abinci aka kira Dadi a waya ce zai fita. Allah ya kiyaye hanya suka yi masa. Suka dawo falo aka ci gaba da hira. Habiba dai kasa zama ta yi, dole sai kwanciya ta yi, bacci ya ɗauke ta. Hira suka ci gaba da yi a tsakanin Momi da Abi. Duk abin da ta tambaye sa game da Habiba sai ya ce lafiya. Momi ta ce, amma na ga kamar tana cikin yanayi na rashin lafiya, sannan ga fuskar ta duk rauni, bakinta duk ya kumbura. Dan Allah Abu Basir, me kai wa Habiba? Babu abin da na yi mata Momi, wallahi sai dai in karnuka ne suka cije ta. Momi ta jinjina kai tare da cewa, idan ta yi wari za mu ji, ni dai ina fatan duk abin da zan ji kar ya fi ƙarfi na, don wallahi ba zan ƙyale ka ba. Basar da magana ya ta hanyar cewa, Momi, ai ya kamata ta tashi mu tafi gida. Momi ta ce, da ka haƙura zuwa anjima, idan ta tashi sai ku wuce. Da sauri ce, Momi, zan so a ce ta farka a can. Momi bata wani tsananta yi masa bincike ba, ta ce, to sai na zo insha Allahu zan shigo. Momi, please idan zaki zo ki yi waya, ya faɗi yana sunkuya sunkuci Habiba kamar wata baby suka fice shi da Momi. Kayansu duka suna boot, don haka bai wani sha wahalar ɗaukan kaya ba. A backseat ya kwantar da ita, Momi na ɗaga masa hannu. Ya ja mota suka bar gidan. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ci gaba da driving har suka isa gidan. Horn ya mai gadi ya buɗe masa, yana isowa parking space ya ajiye motar tare da buɗe backseat. Ya daka mata tsawa. A firgice ta farka ta tashi da sauri bakinta na rawa. Janyo ta da ƙarfi har sai da ƙafafunta suka sauka ƙasa kafin ya shiga ciki ya bar ta a gurin. Fitowa ta yi a hankali tare da ƙurawa inda suka iso idanu. Tunda ta ga gidansu suka zo ta rintsa idanunta tana mai jin rashin daɗin dawowar ta gidan. Ita za ta so ma a ce a can gidan Momi aka bar ta. A hankali ta dinga taka har ta isa falon. Ta buɗe ta shiga, babu kowa a falon, kai tsaye ɗakinta ta wuce. Yana gyara tsaf gwanin sha'awa, sai tashin ƙamshi yake. Sallah ta ta sake kwanciya saboda daman bacci bai ishe ta ba. A can bedroom ɗinsa yana shiga lissafinsa duk ya kwance, tunaninsa yanzu ina zai samu macen da zai dinga rage zafi da ita. Wannan masifar ta yi yawa. Juyi yake sosai yana rungume da filo game da ɗaga ƙafafunsa yana tura filo tsakiyarsa yana sauke numfashi. Sim card ɗinsa ya mayar cikin wayarsa, MTN da Airtel. Kamar Sadiq na jira kiran wayarsa ya shiga. Da dai kamar ba zai ɗaga ba, don har yayi ringing ya katse wayar, ta sake ringing kafin ya ɗaga. Murya a ɗaƙile ya ce, hello. Daga can ɓangaren Sadiq ya ce, ango, tafiya babu labari, Abi ka sauya sosai wallahi. Abi ya ce, Sadiq, dan Allah ka saurara please, ba ni da lokacin yin magana mai tsayi. Ya katse kiran yana jan dogon tsaki. Daga ɓangaren Sadiq ya fara tunanin shi me ya faru tsakaninsa da amininsa da har zai masa irin wannan maganar.
Bayan ya san babu wani abu da ya taɓa haɗa su kwata-kwata. Har aka yi sallar la'asar Habiba bata farka ba. Abi ya fito yana na cin magani. "Ke 'yar ƙauye, zo nan," ya faɗi cikin ɗaga murya. Firgit ta tashi tare da saukowa daga kan gadon, ta fito falo inda yake tsaye. "Ke wawiya ina ce da zaki dawo ba zaki dafa abinci ba, wa zai ci?" Habiba ta tambaye shi tana riƙe kwankwaso. Matsowa inda take kamar mai kallon wani abu, ya watsa mata mari, ta sanya tafukan hannayenta ta riƙe gurin. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Shege ɗan iska mai kwana da matan banza kawai." Ta faɗa masa tana tsaye a gurin. Kanta yo da gudu, ita ma ta ruga ɗaki da gudu. Ransa ya mugun ɓaci, bi ta har bedroom, ya damƙo gashin kanta tare da buga kanta da bango. Gorar ruwan Fanta da bata sha ba ta buga masa a hajiya babbarsa, ta sake buga masa. Ba shi da wani ƙwaƙƙwaran ƙarfi da zai iya sake aiwatar da wani abu. Ya kurma ihu wanda ya ja hankalin ma'aikatan gidan suka shigo ba tare da neman izini ba.
Tsugunawa ta yi a gurin, goshinta na fitar da jini sai zuba yake, ya wanke mata fuska. Lamarin ya girmama, ya fi ƙarfin tunaninsu. Direba ya sauri ya ciro waya a aljihunsa ya danna lambar Daddy. Daddy na zaune a falo suna hira shi da Mommy. Wayarsa ta fara ringing. Ganin kiran direbansa AB ya sa Daddy ware idanu, don tunda suke tare a gidan bai taɓa kiransa ba sai yau. Ganin sauya fuskar Daddy ya sa Mommy cewa, "Lafiya dai?" Bai bata amsa ba ya amsa kiran jikinsa a sanye. Daddy ya ce, "Lafiya direba?" Muryar direba na rawa ya ce, "A Alhaji, za a yi kisan kai a gidanka a halin yanzu. Mai gida yana nan kwance bai san inda yake ba, ita kuma matar gidan jini na ta zuba a goshinta babu ƙaƙƙautawa." Da sauri Daddy ya miƙe tsaye ya gyara zaman babbar rigarsa cikin yanayi na damuwa ya kalli Mommy ya ce, "Gidansu Abdulbasir babu lafiya." Mommy ta miƙe tsaye tare da daga dawowarsu yau? Daddy ya yi hanyar fita ya ce, "Bari in je in dubo su, duk halin da ake ciki zan kira ki." Muryar Mommy na rawa kamar za ta yi kuka, idanunta sun taru da hawaye ta ce, "Daddy, ba zan iya zama a gidan nan ba. Kai ka tafi ka bar ni?" Cikin ɗaga murya ce, "Indo, ɗauko hijabi a bedroom." Cikin sauri Indo ta kawo mata. Mommy ta kalli Indo ta ce, "Za mu fita, da Allah ki kula da gida." Mommy ta bi bayan Daddy da gudu zuwa parking space, kafin ta isa har ya tada mota, ya saurin ƙarasawa suka wuce. Driving Daddy yake, zuciyarsa na rawa, hankalinsa a tashe yake, yana taraddadin wani irin yanayi da hali zai sami AB oho. Daga shi har Mommy babu wanda yake cewa da ɗan uwansa komai saboda tsabar tunani. Ikon Allah ne ya kawo su gidan, dan Daddy ya yi gudu ba na wasa ba. Tun daga bakin gate Daddy ya yi parking, gidan ko ina da haske duk da dare ya yi. Da gudu suka dinga takowa har suka isa ƙofar falon gidan. Ko sallama babu wanda ya samu damar yi, suna nan a falo babu wanda ya matsa daga nan ko can. Daddy ya kalli Habiba da jini ya gama wanke mata fuska da kayan jikinta, gashi goshinta ya fashe, sannan ya juyar da kallonsa ga Abi da yake kwance a sume kamar ma babu numfashi a tare da shi. Daddy ya sunkuyar da kansa yana mai nadamar haɗa auren Abi da Habiba. Ya san laifinsa ne shi da Mommy, tunda ai sai da ya gaya musu abin da ke zuciyarsa suka yi baris da shi, ba su saurare shi ba. Mai gadi da mai ba fulawa ruwa da direba suna tsaye, Daddy ya ce su taimaka masa ya sa Abi a mota. Sannan Daddy da Mommy suka kama Habiba, ita ma aka saka ta a mota. Kasancewa motar Sharon ce, Mommy da Daddy su ne a gaba. Daddy ya fice da motar a guje, tun a hanya yake ta waya da babban daktan da ke asibiti cikin garin Abuja har suka iso. Cike da kulawa daktan suka tarbe su aka wuce da su ɗakin duba marasa lafiya. Su Mommy dai inda suka ga rana haka suka ga dare. An yi wa Habiba treatment na ciwon ta, aka saka mata drip don jikin nata duk ya nuna ta galabaita sosai. A can ɗakin da aka kai AB, manyan likitoci ne suka haɗa kansa inda suka fara ba su kulawa ta musamman. Doctors sun tabbatar wa da Daddy da Mami jikin Habiba da sauƙi, AB kam har yanzu bai farfaɗo ba. Har Mommy da Daddy suna ganin kamar ya mutu ne suke ɓoye musu. A zaune akan kujera suka kwana. Kwanan zaune kenan, ba sa maganin wulƙita likitocin bare su dinga tambayar su. Sai zuwa asuba suka tabbatar da Daddy ya farka, sai da gari yayi haske sannan aka bar su suka shiga duba sa. Yana kwance da drip a ɗaure a hannunsa, iya ciwon kwana ɗaya ya rame sosai, haskensa ya daɗu. Mami ce a gurin Habiba an sa mata jini, Daddy kuma a gurin AB. A hankali ya fara buɗe idanunsa kafin ya ɗaura su akan na Daddy, sai kuma ya sauke, idanunsa sun ciko da ruwan hawaye. Daddy ya lura da shi ya ce, "Sannu, ya jiki son?" "Soon insha Allahu za ka warware." Gaɗa Daddy kai yana share hawayen da ke shirin zubo masa. Alhamdulillahi, zuwa yamma jikin Habiba da sauƙi don har ta fara iya cin abinci. Da Mami ta yi wa Indo waya ta kawo musu. AB kam sai abu mai ruwa-ruwa yake ci kamar su kunu da sauransu. Kwanansu 3 a hospital ɗin, jikin Habiba ya ƙara samun sauƙi. A yau ne Daddy ya zauna da babban likita da suke tattaunawa game da lalurar AB. Doctor ya ce wa Daddy AB ya samu matsala gaskiya, sai dai a fitar da shi ƙasar waje. Dadi ya jinjina kai ya ce, "Allah mai iko," cike da mamaki ya magana. Duk wasu muhimman bayanai game da lalurar ta AB doctor ya sanar da shi, sannan ya ƙara da cewa yana buƙatar kulawa ta musamman, wataƙila idan aka yi masa aiki ya iya yin tarayya da mace ko akasin haka. Godiya Dadi yau doctor suka fito zuwa ɗakin da AB yake kwance. Bayan doctor ya duba sa sannan ya fita ya ba su guri. Dadi yana son jin asalin abin da ya faru tsakaninsa da matarsa. Yana tunani kar wata matsala ta sake afkuwa. Tunani ya yi wa brain ɗin Dadi yawa har ya rasa wani kalan tunani ya kamata yi. Lokaci zuwa lokaci suna waya da Momi yana jin ya yanayin jikin Habiba, ita ma tana gaya masa yadda jikin AB ɗin yake. Tunda Momi ta ji lalurar AB hankalinta ya mugun tashi, zuciyarta cike da tarin tambayoyi masu yawa game da Habiba da AB. Washe gari duka suka dawo gida bayan an sallami Habiba ita ma. A lokacin AB yana kwance ko tashi bai yi, haka ko yana mugun ɗaga hankalin Momi da Dadi. Ƙarfe 12 na rana Momi tana ba wa AB tea yana sha, ta dubi Habiba da ke kwance saman two-seater ta ce, "Abu Basir da Habiba, zan muku tambaya, wallahi idan har kuka yi min ƙarya sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanku." Dukansu suka sunkuyar da kansu ƙasa suna jiran su ji abin da Mami za ta faɗa. Dadi ma ya gyaran murya kafin ya ce, "Tabbas dole a tuhume ku abin da ya jawo kuka yi wa kanku illa." Idan Momi ta tuna cewa Habiba ce ta illata mata AB sai ta ji zuciyarta na mata raɗaɗi saboda tsanar da ta fara jin yana shiga zuciyarta a hankali. Tun kafin Mami ta yi magana Dadi ya ce, "Daga dawowa ku yau, me ya ja kuka yi wa junanku wannan aika-aikar?" Habiba ta ce, "Alhaji shi ya fara." Mami ta ce, "Ke da Allah can, dan ya ga zaki masa illa ya ɗauki mataki, gashi ke kin warke shi kuma kin kashe masa abu mafi muhimmanci a jikinsa." Dadi ya ce, "Momi, ba haka ake yi ba, ai sai ki bari a tambaye su a ji musabbabin abin da ya haɗa su." Momi ta ce, "Wallahi tallahi ina da yaƙini wannan yarinya ita ta fara masa illa, idan kuma ƙarya ne ga Abu Basir ɗin nan ka tambaye shi ka ji." Tuni ta tare numfashin Dadi ta hana sa yin magana, ita da kanta ta tambayi Ebi ta ce, "Me ya faru?" Ebi da yake yin magana da ƙyar ya ce, "Momi, ita ce na ce ta tashi ta ɗaura mana tea, shine na miƙar da ƙafata ta zo wucewa ta faɗi, shine fa ta bugi firij, ina zaune hankalina yana kan waya ta wurgo min gora uku kuma da abu a ciki. Daga nan ni kuma ban san me ya sake faruwa ba, amma ina ga ta yi amfani da jiwa kanta ciwo ne don ta yi min sharri." Mami ta ce, "Ka ji gaskiyar zance, idan har ta san haƙƙin mijinta ba za ta."